Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku wata hanya wadda za ku kare kanku daga masu yi wa mutane 419 daga link zuwa message da wasu sauran abubuwa daban. Kamar yadda kuka sani, akwai gurɓatattun ma'aikata kala-kala musamman a ƙasarmu. Kama daga kan irin kamfanin layuka da masu ƙwararru masu yi wa kamfanin layi kutse ta cikin na'urarsu, su amfani da wannan damar su rinƙa tura wa mutane wasu link wanda ba su kamata suna tura wa mutane ba. Amma ɗan uwa, muna tunatar da kai, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda wasu da dama suka sani, link wata hanya ce babba ta shiga duk inda kake so a cikin yanar gizo. Sai gashi kuma yau wasu bara gurbi tsirarin mutane suna wa mutane barazana ta hanyar link. To bidiyon mu a yau shine za mu nuna maku wasu muhimman sirrika a ta hanyar link, musamman irin su Facebook link, WhatsApp link, website link, Google Play Store link da sauran abubuwa dai daban masu muhimmanci a ɓangaren link. Amma yana da kyau ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe ta yadda za ka fahimci abin da muke nuna maka. Ok, abin da za mu fara a kan shi shine text message. Sabida text message shine kusan hanyar da aka fi tura mutane message daga ɓangarori daban-daban, musamman in kana amfani da layin Airtel, za a yi maka message ta Airtel, amma za ka ga kamar cewar kamfanin layin ka ne suka yi maka message, ko wani data gift ne za a baka, ko kuma wani abu daban. Kuma da ka duba sai ka ga saɓanin haka, ba su bane ba bayan ka taɓa link ɗin. Bari an shiga text message ɗina ku ga. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an yi min message na MTN data promo. MTN data promo gashi nan 3 gig 200, 6 gig 300, valid 1 month. To idan kuka kula, abin dubawa shine link ɗin. Me ya haɗa MTN da wannan link ɗin? Za ku ga cewa wani ko folskadata.com stroke share KF2 ne gashi nan dai. Kai daga ganin wannan link ɗin ka san ba link ne daga MTN ba. To link na MTN ba haka yake ba. Abin da za a yi la'akari da shi shine duk wani link da baka ga wani abu wanda yake alakanta ka da alakanta link ɗin da kamfanin layin ka ba, to wannan link ɗin ka guje shi. Idan kuka kula, bara mu taɓa link ɗin ku gani. Idan ka kula, daga zarar taɓa link ɗin zai ce maka "Following unknown link leave your device and personal data vulnerable." Ma'ana shine bin link waɗanda ba a san da su ba zai bar wa wayanka dama da wasu muhimman bayananka za su zama masu rauni. Duk wasu abubuwa da ake so a sarrafa su, za a iya sarrafa su ta wannan link. Sannan zai ƙara maka da cewar "By typing OK, you agree that you are solely responsible for any damage to your device." So a taƙaice dai za mu iya cewa daga zarar ka danna OK, kamar ka ɗau alhakin duk abin da ya faru da wayanka ne. To kaga wannan link zai iya samarwa da wayanka wata matsala ta daban. Sai kuma ingantattun link wanda za mu nuna muku su yanzu, wanda insha Allahu duk inda ka gansu za ka iya bibiyan su baka da matsala. Yanzu bara mu misali da wannan link ɗin da kuke gani. Kun ga wannan link ne na YouTube video. In kuka kula, bayan Hypertext Transfer Protocol Secure ɗin nan akwai, za ku ga u2.b. To wannan duk inda ka gan shi link ne na bidiyo na YouTube. Sai na biyun shi, za ku gani bayan wannan Hypertext Transfer Protocol ɗin za ku ga play.google.com store app. To link ne na wani application a Play Store. Sai abu na uku da kuke gani, shi wannan abu na uku za ku ga online sport betting Nigerian versus live betting. To link ne na wani na browser inda za ka je ka binciki wasu harkoki na bal da za ka gani online ko bidiyo ko kuma wani abu daban. Sai abu na huɗu shine link irin na su Facebook. Za ka ga duk wasu nambobi da za ka gani ko kuma wani detail da za ka gani, duk zai zo ya nuna maka facebook.com. Ka gani yanzu link ne na wani news a BBC Hausa. Gashi nan zai nuna maka alaman link ne na bidiyo daga BBC Hausa. Sai abu na ƙarshe shine link irin na chat na WhatsApp. Daga zarar shi ma ka kalle shi da kyau, Za ka san link ne, wannan link ɗin daga WhatsApp ne. Daga ka karanta link ɗin da kyau, za ka gane eh lalle wannan link ne na wani abu daga WhatsApp, ba na 'yan damfara ba ne ba. Dalilin da ya sa muka nuna muku wannan bidiyo dalla-dalla, saboda duk link ɗin da ka gani, ko ba na wannan abubuwan da muka nuna ba, to ka tsaya ka tabbatar ka tantance link ɗin yana da alaƙa da sunan abin da kake bibiya. In kuma baka tabbatar da haka ba, za ka iya zuwa kafin ka taɓa link ɗin, ka je browser ka duba sunan abin da link ɗin, main suna na link ɗin, sai ka yi checking a browser ka tabbatar da abin da kake so ka bibiya ɗin shin gaskiya ne ma ko kuma ƙarya ne. To da izinin Allah, in dai kai ƙoƙari ka bi waɗannan hanyoyin, za ka kare kanka daga waɗannan mutane masu turawa mutum link da sunan damfara. Mun gode da kasancewa da tashar mu DJ Natech. Inda muka yi kuskure, muna roƙon ku ku yafe mana, sannan muna tunatar da ku ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.